Manzo Allah ce Allahumma marhamil muhalliqina, ya Allah ya dukan wanda suke aske kansu ta tas in sun je umara ko aikin haji. Qalu wal muqassirin, sahabbai suka ce da masu sai. Manzo Allah ce Allahumma marhamil muhalliqina, ya Allah ka dukan wanda suke aske kansu tas. Sahabbai suka ce wal muqassirin, manzo Allah da masu sai. Manzo Allah sake ce Allahumma marhamil muhalliqina. Suka ce manzo Allah al muqassirin, manzo Allah ce to wal muqassirin din wal muqassirin. Sai da aka faɗa haka na so uku kafin a kawo masu sai. Wannan sai nuna idan ka je aikin haji ko ka je umara, abin da yafi dacewa shine ka aske kanka gaba ɗaya, shi yafi lada sama da kai sai. Tunda manzon Allah ya roƙa wa almuhalliqina masu aske kai ta tas, ya roƙa musu rahama so uku kafin ya kawo masu sai. To amma wannan hukunci fa ya shafi maza ne, su mata ba sa aske kansu gaba ɗaya. Mace idan ta je umara ko ta je aikin haji, dama taksir za ta yi, kuma daidai da sai ɗin nan ba za ta game dukkan kanta ba, a'a za ta ɗauki gashin kanta ne na tsakiya gwargwadon al'ammula gaban nan ta sama, gwargwadon gabar sama ta ɗan yatsa, gwargwadon gashin da ya kai nan za ta yanke a haji ko umara, shi kenan ta riga ta gama nata. Amma kai namiji ko dai ka aske kanka gaba ɗaya, in kuma sai saye ne, akwai wanda suke zuwa su yi kuskuren sai saye, shine ya gama gashi uku ya yanke, ko kuma dan aske nan gefe ƙyale nan, ko dan aske nan. Shi wannan saisaye din ana yin sa ne a madadin aski. Dan Allah idan ka tashi yin aski, kana aske rabin kai ne duka kake askewa? To haka saisaye sai ya shafi kowane gashi na kanka, kowane ɓangare sai ka saisaye ko ina da ko ina. An gane ko? To wannan dai shine, dan haka waɗanda suke shirin zuwa umara wannan shine hukunci. Ku yi aski kwalkwabo shi yafi dacewa sama da ku yi saisaye. An gane ko? Kuma umara dama abu ne mai sauƙi. Duka umara gaba ɗayanta aiki ne guda uku kadai. Farko niyya, wanda a wurin niyya dama za ka sanya ihrami, ko ba haka ba? A wurin niyya a nan za ka sanya ihrami. Sanya ihrami shine za ka cire kayan gida, ka sanya zane guda biyu, ɗaya wanda za ka ɗaura kan kafaɗarka, ɗaya wanda za ka ɗaura a ƙugunka. A ina za ka yi wannan? A miƙati. Kuma manzon Allah ya sanya miƙati ne guda biyar: akwai Juhfa, akwai Yalamlam, akwai Zati Irq, akwai Zulhulaifa, akwai kuma Qarnul Manazil. Shine wani malami ke cewa irqul Iraqi Yalamlamun Yamanun wa Zulhulaifata yahrumul Madani wa Shamu Juhfatu in marartu biha wa ahlu Najd qarnu fastabili. Kaga guda biyar sun fito kenan. Irqul Iraqi wato kaga Zati Irq kenan, Yalamlamun Yamanun wato miƙatin mutanen Yaman shine Yalamlam, wa Zulhulaifatu yahrumul Madani wa Shamu Juhfatu in mararta biha wa ahlu Najd qarnu fastabini. Qarnu manazil kenan. Fastabini, nemi bayani wajen malam zai kara maka bayani. A taƙaice dai miƙatin mu shine Juhfa. Juhfa kuma yanzu tana cikin ruwa. To don haka sai ake ɗaukan miƙati daga wurin da ake kira Rabigh. Rabigh shine ke opposite daura da Juhfa, shi kuma yana gaɓar ce, wato yana opposite ɗinta, baya cikin ruwa. To amma idan muka tashi a jirgi babu yadda za a yi iya zuwa Rabigh kai tsaye, sai an wuce miƙati, sai an kai mu Jidda ajiye. To da haka sai ya zanto alhazamu da masu umaran mu suna ɗaukan ihrami daga Jidda. Dukkan wanda ya ɗauki ihrami daga Jidda ya saba manzon Allah dan ya wuce miƙati. Ko da aikin haji ko da umara, in dai ka ɗauki ihrami daga Jidda ka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A malikiyance sai ka yanka dabba. Bari mu baka malikiya mu ƙyale ka yau. A malikiyance sai ka yanka dabba in dai ka je Jidda ka ɗauki ihrami. To saboda haka menene saukin mutanen mu? Saukin mutanen mu shine idan an sauƙi a Jidda sai kai tafiyar ka Madina. In ka je ka gama harkokinka a Madina na ziyara, za ka taho Maka, sai ka ɗauko miƙati daga Zulhulaifa, miƙatin mutanen Madina inda ake kira Abiyaru Ali a yau. Shikenan ka huta, ka fitar da saɓani. In ko ba haka ba, sai dai ka ɗauki ɗayan biyu. In an ɗauke ka a Jidda, ka nemi mota da za ta kai ka Rabigh, ka koma da baya da baya ka je Rabigh, ka yi wanka a kan ka cire tufafinka, ka sanya ihrami, sannan ka ɗauko niyya daga can. Ko kuma tun daga nan filin jirgin sama na Maiduguri ka yi wanka, ka sanya ihraminka, kana jira idan an je can an ba da sanarwa a jirgi cewa an zo miƙa, sai ka fara labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, ka sauka da ihraminka. In ba wannan kai ba yadda za a yi umaranka ta kai lafiya ta zama cikakka yadda ake buƙatar ta.
Kun fahimci wannan da kyau? An tattauna wannan wata rana a hukumar alhazai na Kano, sai waɗansu suka ce mana wai an yi ijma'i a Kano. Muka ce ko mutanen Makka suka yi ijma'i bai zama ijma'i ballantana mutanen Kano. Wai an yi ijma'i a Kano, an yi ijma'i a Najeriya, wai Jidda miƙati ce. Muka ce wallahi ko a Madina da Makka su haɗu su yi ijma'i ba ijma'i ba ne a musulunci. Kun saba manzo Allah kusa kun yi ijma'i, kuma yanzu ku kun yi ijma'i ku kaɗai a Kano, Pakistan da Misra da ina ne ya za ku da su, su duk ba musulmi ba ne ba. To aka buga aka tufka dai da ƙarshe dai aka yadda cewa eh gaskiya ne. Muka ce ku je ku tambayo ƴan Saudiya din ku ji da miƙati ce. Ba wanda yadda je da miƙati ce duk duniya, kwamitin fikihun duniya ba su yadda ba, kwamitin rabita ba su yadda ba, har ake kibarin ulama da mamlaka ba su yadda ba, ina ne ba su yadda ba, a malikiya ma ba a yadda ba, a ko ina ba wata mazhaba a duniya da aka yadda cewa jidda miƙati. Mu ne kawai muke yin wannan a Najeriya. Muka ba da shawara cewa ya kamata gaba ɗaya hukumomin alhazanmu na arewa su haɗu tare da hukumar alhazai ta ƙasa baki ɗaya, a zauna gaba ɗaya da ƴan kudu da ƴan arewa, a zauna a tattauna a tace, a yi magana da hukumomin ƙasar Saudiya cewa mutanenmu idan sun tafi da wuri ba su da matsala, domin dama da an ɗauke su daga Jidda za a kai su Madina ne, to daga Madina za su ɗauko ihrami, wannan ba su da matsala. Amma duk wanda za a kai su a ƙarshe bayan an riga an rufe hanyar zuwa Madina, wanda Makka za a auna su a tafi, to dole in ma dai a yi da hukumomin Saudiya a sauke su a Jidda, manyan bus ne in sun ɗauke su tafi da su Rabigh, je su yi wanka a can su ɗauko ihrami. In ma kuma daga nan gurin su hukumar alhazai su sanar da alhazai su yi wanka tun daga filin jirgin sama su sanya ihramin su. Idan an je can ya rage saura minti 10 a je miƙati, sai a ce to jama'a ku ji da Hausa, ku ji da Kanuri, ku ji da Fulatanci, ku ji da Yarabanci, ku ji da Inyamuranci, ku ji da Turanci, saura minti 10 a je miƙati, kowa ya duba agogonsa, da minti 10 ta yi sai kulla niyya an je daidai miƙati. Jirgin Saudiya suna son rawa, za su sanar da Larabci, za su sanar da Turanci. Amma nan gurin jiragen in suka auna ka sai da hali, sai a dire ka a Jidda, tawakkal ala Allah, ka je kan ka shawo ta. Saboda haka wannan shine aikin da ke gaban mu. Wallahi wannan maganar mun yi cikin shekaru kusan 6 ko 7 da suka wuce. Har rubuce rubuce aka yi, aka ce za a kawo hukumar alhazai ta kasa, za a yi mai ba abin da aka yi yau. Kuma wai malamai za a ɗauka da gaskiyar gamma a ce za a tafi da su umara su zanto suna cikin ma'aikatan welfare ko princess da za su yi wa malamai wa'azi, me suke ce musu? To duk wannan ne daga cikin kuskure da ya kamata kai ka kiyaye in za ka tafi umara. Ka je ka zarce Madina baka da matsala, daga Madina sai ka ɗauko ihrami. In kuma ka san da ka je Makka za ka tafi, to da ka tabbatar ka shiga screening a nan gurin tun kafin ku shiga jirgi, sai ka kayan ka sanya ihramin ka. Ka tambayi yan jirgi idan an je pilot ɗin nan, Juhfa ɗin nan ka minti nawa ne zuwa can gurin, zuwa Jidda? Kafin Jidda da minti 15 ko 20 ne Juhfa take. Su dai za su sanar. Ya kamata kuma kuna da haƙƙi, kun kashe kuɗin ku, dan me hukumomin jirgin ba za su nemo muku wannan bayani ba? Amma muna yin addini a nan ƙasar da wasa kawai, ana ƙyale kowa a masa je kaka mutu. To shikenan ka je ka ɗauki niyya daga Rabigh ko ka ɗauki niyya daga jirgi idan hukumar jirgi ta sanar da kai. Wannan abu na farko kenan, dama ka kulla niyya ta umara, wannan niyya a zuci take. Kana kulla niyya a zuciyarka, bakinka na cewa labbaik Allahumma umratan, wato ya Allah na ansa maka da umara. Daga nan sai labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak. Zaka yi tai, zaka yi tai, ka daga murya, ka daga murya a cikin jirgi kana yi har a sauka a Jidda, labbaik Allahumma labbaik. Da immigration na kawo passport ɗinka, kana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak. Ba aikin hajjin da yafi falala in ji manzon Allah sama da wanda aka daga muryar talbiya, sama da wanda aka yanka dabba, ya fi kowanne falala. To umara din ba sai ka daga muryar talbiya, labbaik Allahumma labbaik. In ka gaji ka dan tsaya, in an jima ka huta, za ka iya yin wannan talbiya ko da alwala ko babu alwala. Kana ta talbiya har sai ka je garin Makka sai ka yanke. Waɗansu suka ce ba za ka yanke talbiya ba sai ga ka kun yi ido huɗu kai da ɗakin Allah, ga Ka'aba ka hango, sai ka yanke talbiya. Idan ka shiga wannan wuri, farkon abin da ya kamata ka fara yi shine tahiyatul masjid. Dama za ka shiga da alwala, sai ka yi tahiyatul masjid, inda manzon Allah ya ce idan ka shiga kowane masallaci ka yi tahiyatul masjid, hadisin Abu Qatada da ke cikin Bukhari. Kana gama tahiyatul masjid, wannan duk ba ta cikin umaranka. Abu na biyu na umara shine sai ka dawafi. Dawafin nan zaka fara shi ne daga wurin da ake kira Hajarul Aswad, bi muhazatul Hajarul Aswad, daga nan zaka fara. An gane ko? Wato kusurwa Ta gabas maso kudu. In maka gwari-gwari, in dai zaka gane gabas bayan ka je Makka, ko da yake ba ma guje ce to yau ba an ga ƙarshen gabas da ya je Makka kenan, wai ya musulunta da ya je Makka ya ce to yau ga an ga ƙarshen gabas. Dan ya je ya ga wannan ya kallo shi sannan wannan ya kallo shi da sallah. Ya sani an je an ga alƙibla ne, amma ba ga ƙarshen gabas ba. Gabas da ai za a wuce a je a yi tai. To idan ka je, in dai zaka gane gabas, to kusurwar ɗakin ta kudu maso gabas, angle ɗin ɗakin na kudu maso gabas, a nan ne Hajar al-Aswad. Za ka an yi wani dogon layi da ke nuna alamarsa. To daga nan za ka fara tsawafi. An gane ko? Idan ka samu dama ka je ka sumbaci Hajar al-Aswad da bakinka. In cunkoso ya yawa, ka sa hannu ka taɓo shi da hannunka na dama, ka sumbaci hannunka. In cunkoso ya yawa, ba a ce ka shiga da ƙarfi ba, sai kawai ka nuna shi, ka ce bismillah Allahu akbar, sai ka sauke hannunka, sai kawai ka fara dawafi. Idan ka je ka dawo daidai wajen ɗaya kenan, ka dawo biyu kenan, har sai ka yi bakwai. Uku ɗin farko ana so ka fito da ka yi sassarafa, ko da ke waɗansu sun ce ana yi ne a aikin hajji kaɗai idan an je dawafin ziyara. An gane ko? Ukun farko da sassarafa za ka yi su, abin da ba gudu ba sauri ba. Hudu na ƙarshe kuma wato za ka yi su kana tafiya yadda ka saba. An gane ko? Yayin da duk ka dawo daidai wajen Hajar al-Aswad, za ka yi ɗaya daga cikin abu guda uku da muka ambata: ko ka sumbace shi in ba cunkoso, ko ka taba shi da hannu ka sumbace hannunka in ba cunkoso, ko kuma ka yi ishara da hannu ka sauke hannunka ba tare da ka sumbace hannunka ba. Mace ce haka za ta yi, namiji ma haka zai yi. Haramun ne ka je ka yi cunkoso da ƙarfin tsiya sai ka je ka sumbace Hajar al-Aswad. Wannan bid'a ne, ya saba sunna. Inda cunkoso ta aka yi ta ka ƙyale su. A cikin tawafin nan babu wani abu da annabi ya ce maka dole shi za ka faɗa. In ka ga dama ka karanta Qur'ani, in ka ga dama ka yi ta tasbihi, in ka ga dama ka yi ta hailala, in ka ga dama subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, in ka ga dama ka yi shiru kar ka ce komai. In kai tawafin yayi, shi tawafin shine ibadar, ba wai me za ka karanta ba. Duk takardu da za ku ga ana sayarwa a bakin harami, an zo an baka wani littafi ka saya, da zagayen farko za ka karanta kaza kaza kaza, ga addu'a zagaye ta biyu, ga addu'a zagaye ta uku, ga addu'a zagaye ta bakwai, duk bidiyoyi ne. Ma anzalallahu biha min sultan. Za ka fata kanka lokaci baka san ma me ka karanta ba. Allah bai ce maka ba, manzo Allah bai ce maka ba. Abinda Allah ya ce kai wal yatawafu bil baitil atiq thumma liyaqdu tafatahum wal yufu nuzurahum wal yatawafu bil baitil atiq. Maza Allah ce tawafi ɗin nan kuma sallah ne, sai dai an halatta yin zance a ciki. Me yake nufi da sallah ne? Dole sai da alwala za ka yi shi. In ba alwala kai dawafi bai ba. Idan ka gama zagayen nan guda bakwai, sai ka yi sallan nafila raka'a biyu. Sallan nafila raka'a biyu an fi so ka yi ta a wurin da ake kira Maqam Ibrahim. Sai ka tambaya, sai a nuna maka ina ne Maqam Ibrahim. Ko ba ka jin Larabci, ko baka samu Bahaushe ba, duk wanda ka taba ka ce Maqam Ibrahim, ai zai fahimci me kake nufi, zai nuna maka, ko ba haka ba ne ba? Sai kai nafila raka'a biyu a wajen. Raka'a ta farko Fatiha da qul ya ayyuhal kafiruna, raka'a ta biyu Fatiha da qul huwallahu ahad. Sai ka salamce. Wannan sallama da zaka yi da wannan raka'o'i shine cikon tawafinka. Duk wanda ya tawafi bai wannan sallolin ba, kaman bai tawafi ba. In kai zagaye bakwai ka kare, kafin ka zo ka yi wato raka'o'i guda biyu, sai alwala ka ta warware. Yanzu sai ka je ka sake alwala kuma ka faro tawafi daga farko ke. In kana cikin tawafi, kafin ka karasa kayi uku sai aka tayar da sallah, sai ka tsaya ne inda kake ka bi sallah. In an karasa sallah sai ka ci gaba ka cike sauran, ba za ka faro daga farko ba. Amma in alwala ta warware sai ka faro daga farko. Za ka yi nan na raka'a a wurin Maqam Ibrahim, saboda Allah ya ce wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Idan baka samu Maqam Ibrahim wurin yayi cunkoso, ko ka tambaya baka samu ba, ko ka samu wurin yayi cunkoso, ba ce ka tsaya kai ta billahi ba. Duk inda kai sallah a cikin masallacin ya halaka raka'a biyu. Ka gama nan shikenan, sai abu na ƙarshe, sai abu na uku da za ka je kai. Yanzu kayan niyya, ka yi tawafi, to sai abu na uku shine ka je ka mai sa'ayi. Sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Lokacin da ka bar ɗakin Ka'aba kai gabas kana tafiya, shi dutsen Safa shine a damanka, dama da shi zaka faru. Shi manzon Allah ya nufa, ya nufi wajen yana karanta inna safa wal marwata min sha'irillah faman hajja al baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa khairan fa inna Allah shakirun alim. Yake kuma abda'u bima ba da Allah bihi. Haka manzon Allah ce, zan fara da abin da Allah ya fara da shi. Dan da Allah ya zo lissafin inna safa, ya fara ambatan Safa kafin Marwa.
To saboda haka sai ka faro da Safa kafin Marwa. Manzo Allah ce abda'u bima bada Allah bihi. Idan ka je ka hau kan dutsen Safa, sai ka fuskanci ɗakin Ka'aba. An fi so ka hango shi, in gini ya kare ka, ka san dai nan Ka'aba take, babu laifi. Cinkoso ya kare ka, baka sami ido biyu da Ka'aba ba, babu laifi. Ka je fuskanci ɗakin Ka'aba. Daga nan sai kai alhamdulillah wahda, a'azza junda wa hazama abda wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, yuhyi wa yumiit, lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Idan baka yi wannan dijjerin ba, alhamdulillah ka faɗa ya isa, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Wannan wuri ne na addu'a. Sai ka fuskanci ɗakin Ka'aba, ka ɗaga hannunka, ka roki Allah bukatunka. Kar ka tsaya kana ƙoƙarin ɗauko wani littafi kana karanta, baka san me kake cewa ba. Faɗi da yarenka: ya Ubangiji, yi mun gafara. Ya Ubangiji, kuɗin kwangila na da suka makale a Abuja, ka fito mun da su. Ba zan iya zuwa ba. Ya Ubangiji, harka ta ta kasuwanci da ta ci kukuye ta cuɗe mun, ya Ubangiji, ka fi ni sanin ta cuɗe mun, warware ni ita. Ka je kana karanta wani abu baka san komai aka ce ba. Ka faɗa da Hausa, ka faɗa da Kanuri, ka faɗa da Fulatanci, yi da Turanci, Allah na jin yaren kowa, shine mai yaren. Wa min ayatihi khalqu samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Yaran na kuma aya ta cikin ayoyin Allah. Sai ka faɗa da yarenka in baka jin larabci. Ka nace ka roki Ubangiji bukatunka. Kar ka yadda ka sauka daga wannan waje baka roki gafara ba. Yau me zaka roka wanda ya fi gafara tsada? Ka roki gafara, ka roki yafe zunubanka, sannan kuma sai ka roki bukatunka na duniya. Da ka gama sai ka gangara ka tafi dutsen Marwa. Wajen wannan tafiyar ba a sharɗanta ma me za ka karanta ba, duk abin da ka ga dama za ka karanta, kowane irin zikiri in dai tabbatacce ne daga annabi ko ayar Qur'ani, kai ta karantawa, ko kai shiru baka ce komai ba, duk ba komai. Har sai ka je kan dutsen Marwa, sai ka kalli ɗakin Ka'aba, ka sake yin addu'a yadda kai a can. Idan ka dawo kan dutsen Safa kuma ka sake yi, in ka koma ka sake yi, in ka dawo ka sake yi, in ka koma ka sake yi, nawa kenan? Lokacin da ka tashi daga dutsen Safa ka tafi Marwa, ka je can ɗaya kenan. Idan ka dawo Safa biyu kenan. In ka koma Marwa uku kenan. In ka dawo Safa huɗu kenan. In ka koma Marwa biyar kenan. In ka dawo Safa shida kenan. In ka koma Marwa bakwai kenan, ka kare. Kenan zaka fara daga dutsen Safa ka kare a ina? A Marwa. Mun taba ganin waɗansu alhazai mata wata rana 'yan Najeriya, wato sun gaji, muka ce me kuke ne? Suka ce tsawafi, har ayar sa'ayi sun kasa gamawa. Ashe su idan suka tafi suka je suka dawo ɗaya kenan, su sake zuwa su kaga 14 za su yi kenan. Ga wurin kuma da tazara sosai, yana da tazara daga nan bakin masallacin nan, kila zai kusa daga nan zuwa wajen junction din na ƙofar gidan kwamishina a ƙwallo, kaga da ɗan tazara ke zai kusa, ko da bai kai can ba dai zai kusa. Kaga da tazara zuwa da dawowa har sai ka wannan su bakwai. To akan hanyar ka ta zuwa da ta dawowa din duka, za ka ga wani wuri da aka sanya alamu da fitilu daga sama. A nan an sanya irin green din fitila, wato kore, irin fluorescent ɗin nan, wato an sa kore daga sama, kamar ratar wurin kamar daga nan zuwa ƙofar masallacin nan, can gaba ma an sake sawa kore. To tsakanin wannan fitilun farko da fitilu na biyu, wannan ratar ta tsakiya, distance ɗin nan na tsakiya, ana son kai sassarafa a kowane zuwa, na ɗayan da na biyun har zuwa na bakwai din. In cunkoso ya yi yawa, sai ka tafi yadda ka saba yi. Wannan sassarafa ta wajen tawafi da ta nan wajen sa'ayi mustahabi ce, ba dole bace. Ita ma mustahabbin ga maza kadai banda mata. Amma za ga mata hannun Laraba suna fita a guje suna yi, kuma duk ba ce ba, jahilci. Da zaran ka je kan safa ɗin nan na ƙarshe, ka ƙare kenan, yanzu ka ƙare umara. Yanzu sai ka zanto muhalliqina ru'usakum wa muqassirina, ko ka aske kanka gaba ɗaya ko kai sai duk wanda kai ka gama, ka gama da umara. Shikenan sai ka tafi masauki ka je ka cire kayan ka sa kayan gida, ka ƙare umara. Wannan ita ce umara. Gaba ɗaya aikin umara ana yin shi ne a nan cikin masallacin a ƙare. Niyya da zaka yi daga miƙati, dawafi na ɗakin Ka'aba, sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, shikenan. Niyya daga miƙati, ko da alwala ko ba alwala za ka yi niyya. Dawafi dole sai da alwala. Sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, ko da alwala ko ba alwala za ka yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Kai ko da mace mai haila ta je aikin haji ta yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ya halatta. Aisha ta tambaye Annabi lokacin take cikin al'ada, yaya zan yi, gashi na ɗauko harama da aikin haji, kuma yaya zan yi yanzu ga jinin al'ada ya zo mun? Manzo Allah ya ce if'ali ma yaf'alu al-hajj ghayra alla tatufi bil baiti hatta tathuri. Yace duk abin da mai aikin haji ke yi ki yi, amma Ba za ki yi tawafi ba har sai kin yi tsarki. To da kai wannan ka riga ka gama umara. Da kai wannan ka riga ka kare umara. Muhallikin ru'usakum wa muqassirin, ko kai wannan shikenan. Zuwa da za ka yi Madina ba da alaka da umara. Zuwa Madina kuma ana zuwa ne dan masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ce ba a daure kaya a je wani wuri dan ziyara ta girmamawa a addinin ta sai wurare guda uku: masallacin ɗakin Kaaba, masallaci na dake Madina da masallacin Qudus. Saboda haka lokacin da ka tafi Madina ka je ne dan masallacin Annabi. Abinda kake so ka rabauta da yin sallah ko da ta nafila ce cikin masallacin. Idan ka je masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan kuma zuwan ka masallacin sai baka dama ka ziyarci kabarinsa. An gane ko? To masallacin da zaran ka shiga, in ba lokacin sallah ne ka shiga ba, za ka yi sallar nafila ne raka'a biyu tahiyatul masjid. In za ka yi wannan nafila raka'a biyu, ka je wurin da ake kira rawda. Manzon Allah ce tsakanin mimbarina da gidana rawdatun min riyadil janna, dausayi ne cikin dausayin aljanna. Rawda din kuma wani yankin wuri ne sananne tsakanin mimbarin da liman ke huɗu ba da gidan Annabi, wanda a nan ne kuma aka binne shi kenan, a nan kabarin sai ke ciki. To za ga kafet din wurin ba launin sa an bambanta da sauran wurare. Shi ma nan duk wanda ka samu ka tambaye shi kace rauda zai nuna maka. Ko mutum baya jin Hausa kace rauda zai nuna maka wurin rauda. To sai ka je wurin ka kutsa ka dan samu kai nafila raka'a biyu a wajen dan ka dace da falalan wannan wuri. To in kai wannan ka gama abin da ake wa masallacin Annabi na gaisuwa. To yanzu a nan gurin sai ka tashi tun daga kusa da kabarin manzon sallallahu sai ka zagaya sai ka je kusa da kabarin manzon Allah. Idan ka je ka fuskanci kabarin, za ka tsaya ne tsayuwa ta ladabi kamar gashi a gaban ka da rai. Yadda za ka yi ladabi a gaban, ba wai ina nufin ka halarto shi gashi da rai ba. Abin da nake nufi, inda yana da rai a gaban sa za ka tsaya da ladabi, to haka wurin kabarin ma ka tsaya da ladabi. Idan ka tsaya, abin da kawai za ka yi: assalamu alayka ya rasulullah, ashhadu bi annaka qad ballagta ar-risala wa addayta al-amana wa nasahta al-umma wa jahadta fillahi haqqa jihadihi hatta ataka al-yaqin. Annan idan ka tsaya ka riga ka gama, sai ka yi gaba dama da shi kabarin Abubakar Siddiq, assalamu alayka ya Abubakar. Sai ka yi gaba, assalamu alayka ya Umar. Shikenan ka riga ka gama ziyara, sai ka fice kai tafiyar ka. Wurin ba wurin yin addu'a ba ne ba. Za ga yan bid'a in sun je suna yin addu'a a wajen, jahilai ma suna yin addu'a a wajen, har ma wadansu suna cewa wai na za a kalla ayi addu'a din, a kalli kabarin ayi addu'a ko a kalli alqibla. To saboda haka ya kamata a kiyaye wannan ƙwarai da gaske. Wannan wuri ba wurin addu'a ba ne, ba a kiranta maka addu'a ba, ko ba a son ruguguwa, ba a son surutu wajen. Shi yasa ma za ga malamai suka rubuta innal ladzina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi, bayan sun rubuta la tarfa'u aswatakum fawqa sawtin nabi. Saboda haka ba a son surutu a wajen. Da kai wannan kayan ziyara sai kai tafiyar ka, ka ziyarci wurin da yafi ko ina falla. Wuri na biyu da zaka ziyarta a cikin Madina kuma, sai ka tafi Masjidu Quba. Ka tambaya ina ne masallacin Quba, a kai ka. Manzon Allah ya ce dukkan wanda yayi alwala daga gidansa ya je masallacin Quba ya sallar nafila raka'a biyu, za a ba shi ladan kamar yayi umara. Da haka sai ka garzaya ka yi alwala daga hotel ɗinka, daga masaukinka, ka shiga taxi ka je ka masallacin Quba. Kana tsaya ka je ka nafila raka'a biyu ka fito kai tafiya. Daga nan gurin sai ina? Sai ka je shuhada wa Uhud, inda aka binne shahidan da suka yaƙin Uhud mutum 70 ɗin nan. Duk wanda ka tambaya ka ce shuhada zai kai ka wajen. Da ka ce Uhud za a kai ka wajen, kuma shuhada za a kai ka wajen, ko ka ce Hamza za a kai ka wajen, saboda Hamza shi ya fi shahara cikin shuhada wa Uhud. To shi ma idan an je ziyartar da ake wa wajen ita ce ziyartar da ake wa kowace makabarta. Za ka tsaya da ladabi, wato ba da hayaniya ba, ka yi sallama ga mutanen wajen: assalamu alaikum dara qaumin mu'minin. An gane ku? Assalamu alaikum dara qaumin mu'minin, antum salafuna wa nahnu bil athar wa inna insha Allah bikum lahiqun. Ko ɗaya daga cikin addu'o'in da suka tabbata wanda sun zo kala kala wajen biyar ko shida. An gane ku? Da ka gama wannan, in baka iya wannan addu'a da larabci ba, sai ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, muna fatan Allah ya ji kanku, Allah ya ci muku gafara, mu ma insha Allah muna bi. Ka kalli kabarin, ka ɗauki izina cewa yadda wannan kabarin yake, ni ma wata rana haka kabarin na zai zama tarihi. Ka ɗauki izina don wannan ya sa ka gyara ayyukanka. Da ka gama wannan, ka gama duk inda ake zuwa ziyara a Madina. Duk inda ka tafi yanzu ba dai lada ba, sai dai ka je dan yawo, yawon buɗe ido. Ka tafi masallacin Qiblatayn yawon buɗe ido, wani masjidul ijaba da yake kai jahilai suna ta yin addu'a, Wai masjidul ijaba sunan wajen, wurin ana ansa addu'a. Duk ƙarya ne kuma. Wallahi babu wani. Da wani masajin saba a masallacin Abubakar, Umar, Usman suna kan duwatsu. Duka wani malamin yake faɗa mana cewa ba su fi shekara 100 da yi ba wannan masallacin. Kwanan kuma lokacin daular Turkawa, daular Usmaniyya ta mutanen Taki aka yi. Ba wani masajin saba a cikin musulunci. Ba wani wanda ya san su. Amma idan kuka je sai ga yan Shi'a zaman da suke a wurin ya fi zaman da suke a masallacin manzon Allah. Da je wajen suna ta kuka. Kuma a ce wannan masallacin Aliyu ne, wancan masallacin Abubakar, wancan na Usmanu. A hankali ba zai baka ba cewa a zo kamar daidai nan masallacin a raba shi gida uku a ce wannan na Usmanu ne, wato kowa na jan mutane daban kenan. Lokacin Abubakar shi kaɗai ne halifa, shine imami, shine khalifa. Lokacin Umar shi ma shi kaɗai ne halifa. To ya za Abubakar na halifa a ce ga Umar da masallacin sa daban, Usman da masallacin sa daban, Ali na, kaga hankali yawan zai da wannan. Kuma lokacin da su suke halifofi ma shi wannan wurin nesa yake da garin Madina, dan yana bayan dutsen Sila, nesa yake da garin Madina. Yanzu ne Madina da ta girma ta girma har ta kawo gari ya zama wajen. To waɗannan wuraren kaɗai ake kai ziyara. Amma wallahi mutanen mu sai a wahalar da su, musamman irin yan taxi na can gurin da irin waye na can gurin, sai su ja mutum alhaji ziyara, ka ce ziyara shi kenan, sai a auna ka baya. So yake yi yawo da kai dan dadewar da zai yi ita zai samu kuɗi da yawa. To kuma duk inda ya je, duk inda aka je aka ga dan gidan tururuwa sai ce Fatiha, Fatiha, daga addu'a gidan tururuwa yana maka Fatiha. Duk inda aka je wani tsohon kango na wani ba kauye sai a ajiye ka wajen, wani ba kauye mai noman da bene ne bai tashi ba wani sahabi a wajen ba, sai ya nuna mai ce Fatiha, Fatiha, sai ta Fatiha, sai ta Fatiha, duk inda aka je. Kun gane waɗannan wuraren? Waɗannan wurare masallacin Annabi da ke Madina da masallacin Quba da Shuhada'u, kabarin shahidai can gindin dutsen Uhud, nan ne wuraren ziyara. Can makabarta ce, da makabarta ana ziyartanta. Ya halatta kuma ka je ka ziyarci makabartar Garqad wanda take kusa da masallacin manzon Allah, Baqi al-Gharqad, wato makabarta ta Baqi al-Gharqad. Manzon Allah ya kasance yana zuwa ya kai ziyara wajen ya addu'a ga mutanen wajen. To daga nan ka gama ziyara, duk inda ka je sai dai ka je dan yawo. In ka je dan yawo ba da nufin ibada ba, wannan kaga baka da wani laifin komai, ya halatta kai yawo. Amma in ka je da niyyar ibada, wani masjidil ijaba, wani masjidil waye, wani masallacin Abu Zar al-Ghifari, wani masallacin waye, duk rudani ne, ba wani bambanci da nan masallaci indiyu da ke nan. Allah ba su da wani bambanci. Na'am.
Dangane da farkon shiga haramin alaji a shiga ta babur ma.
Ba iyakan cewa mutum inda zai shiga ba, ƙofar Ka'aba duk wanda ka samu damar shiga ta shiga shikenan. Manzon Allah ya shiga ta babu Bani Shaiba ko wata ƙofa makamancin haka, amma yanzu ba za ka iya gane ta ba, sai dai an yi alamomi na kofofin sun sanya sunaye, amma ba za ka iya tabbatar cewa wannan ita ce ƙofar da manzon Allah ya shiga. Kuma dan ya shiga ta wannan ƙofar bai nuna in ka shiga ta sauran kofofi ba su halatta ba. Ta duk inda ka shiga Ka'aba ya halatta. Ya rage mata, shin mata suna ziyartar kabari ko ba sa ziyartar kabari? Saboda nan sun je ana ware lokuta guda biyu na ziyartar mata a Madina, bayan sallar asubahi da kuma bayan azhar kafin la'asar, irin wajen ƙarfe 2:30 zuwa 3 suna ware lokaci su rufe kabarin manzon Allah su kewaye, banda mata ba wanda ke shiga wajen. To kuma mata in kun je ziyarar za ku yi kenan. To da kai namiji da kai mace da kuka je kuka yi ziyarar nan, ziyarar nan sau ɗaya ta biya. Banda nan duk lokacin da ka shiga masallacin Annabi kai sallah shine yafi muhimmanci sama da ziyarta. Har ma Imam Malik ibn Anas da Abdullahi dan Umar an ruwaito magana makamancin wannan daga gare suke cewa in ka shiga masallacin Annabi kai sallah nafila raka'a biyu, a ciki kana yin salati kana yin sallama ga Annabi, kenan ba sai ka tashi kuma ka je wajen kabarin sa ba. An fahimta ko? Wato inda za ka shiga a cikin tahiyya ba kana cewa ba Allahumma salli, ba kana cewa assalamu alayka ayyuhan nabi ko assalamu ala nabiyyi wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ashhadu an la azwa Allahumma salli ala, dama idan ka je wurin ma me za ka yi? Sallama. To kuma idan ga ta yanzu ka yi cikin sallah. To kuma dukkan ibada wadda ake yin ta a cikin sallah kuma ake yin ta a wajen sallah, yin ta a cikin sallah ya fi lada sama da yin ta a wajen sallah. Ka karatun Qur'ani ana yi wajen sallah, yi cikin sallah ya fi lada sama da yin sa wajen sallah. Shine fiqhun Imam Malik, Imam Darul Hijra.
Ina fatan kun fahimci wannan. To idan aka yi wannan shikenan an riga an gama umara, an gama ziyara. Shikenan suka je ka shiga kasuwa ka yi sayayya. Laysa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Ya halatta ku nemo falalan Ubangijinku, ka sayo abin da ake buƙata nan ka zo dan ka ci riba, babu wani laifi. An gane ko? To ku yi haƙuri in mun tsawaita a nan gurin nan ya zanto guzurin masu umara wanda ba su riga sun tafi ba ko? Allahumma amin. Manzon Allah ya ce Allahumma arhamil muhalliqina har zuwa saboda haka ya roƙawa masu aski wato rahama kafin ya roƙa waɗanda suke masu sai hasu. Sannan kuma ku sani yin aski ka aske kanka ta tas a cikin aikin haji ko umara ne yake a matsayin ibada, amma a rayuwa ta yau da gobe ba wanda yake ka aske kanka. Hasali ma alama ce ta yan bid'a, su ne kawari. Manzon Allah ya ce za a ganta da kai ta tas. An gane ko? Shine sai Usman bin Fodiyo ke faɗa cikin littafinsa. Wai kaga kowa na saba ya zo ta das ne ko bar saura. Sai Usman ya faɗa cikin littafinsa Ihya Sunna wa Ikhmadul Bid'a, ya ce ash-sha'ru fi ar-ra's zina wa tarkuhu sunna wa halquhu bid'atun wa halatun mazmuma. Yace gashi akan ado ne, bari shi sunna ne, ya ce aske shi ko bid'a ce. Haka sai Usman ya faɗa, ku duba cikin Ihya Sunna wa Ikhmadul Bid'a. Da haka in ka je aikin haji aski ibada ne, amma kana zaune zaman gida wannan in kana da wani uzuri ka shiga police an ce kana training sai kai kwalkwabo, misali kana da amosani aka, kana da wani matsanancin ciwon kai aka, ka ji wani rauni aka, sai kai aski dan wannan, to wannan larura ce. Amma in ba haka ba so ake ka sai ka gyara kanka kai ado, haka ake buƙata. Musulmi ana son ya zama dan gaye, kare zama kazani, kare zanto hanci da tasono, kare zanto ido da kwantsa, kare zanto da farce tako tako, kare zanto gashi a hargitse, a'a ya zanto, kare zanto baki daga jajayayi ala, duk wannan kazanta ce. So ake ya zama tsaftatacce, haka ake buƙatar musulmi. An ce wa thiyabaka fatahhir, aka ce manzon Allah wa rabbaka fakabbir, wa thiyabaka fatahhir wa rujza fahjur. Ya samu at-taharatul ma'nawiyya wa at-taharatul hissiyya sallallahu alaihi wasallam. Allah ce wato muhallikin ru'usakum wa muqassirin la takhafuna fa alima ma lam ta'lam. Da haka Allah ya san abin da baku sani ba. Fa ja'ala min duni zalika fathan qariba. Kafin ku je ku yi wannan askin ku yi umara muhallikin wa muqassirin, fa ja'ala min duni zalika, kafin hakan sai ya sanya